Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyi. Wannan shine kashinmu na biyar, yau 19 ga watan 12 shekara ta 2023. Akaramakallah, barka da zuwa.
Barka da yamma, ya gajiya? Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko ta ce, a karamakalla, tana da tambaya, ta ce ta haihu ne ta zo gida wanka da izinin mijinta sakamakon rashin abinci. Ta tai 40 bai zo ba. Abin da ya haɗa su da shi kawai ₦3,000 har yarinyar ta rasu. Bai zo ba, bai aiko ba. So sai aka dai rarrashe ta za ta koma. To da za ta koma kawai sai ya turo mata da takarda. Takarda ta saki, alhalin tana cikin jini. To shine lissafa tambayar da take, za ta lissafa da wannan jinin da take ciki ko kuma yaya?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktafa. Barkanmu da yammacin wannan rana mai albarka, a wannan lokaci mai albarka, don ci gaba da amsa tambayoyi da iyayenmu mata suke aiko mana a shafinmu na fatawa ta WhatsApp. Insha Allah, kamar yadda ɗan uwa ya bayani, yau muna zama na biyar wanda za mu amsa wasu daga cikin tambayoyi da aka rubuto mana. Abu na farko, wannan baiwar Allah da ta haihu ta dawo gidan su har ta ɗauki adadin lokaci har yadda aka haifa ta mutu saboda rashin abinci, kace ko? Ba abinci, ta dawo gidansu da kuma izinin mijin, da ta zo za ta koma kuma mijin ya sake ta. To, na farko muna jajanta miki, Allah ya miki zaɓin alheri, Allah ya miki zaɓin alheri, kuma Allah ya sa wannan saki da mai gidan ke miki ya zama alheri ne gare ki. Idan kuma alheri ne ki koma, Allah baki ikon komawa ɗin. Abu na biyu, wannan mai gida bai kyauta ba, bai yi mutunci ba, bai yi ya kamata ba, bai kyauta ba. Kuma irin wannan abun shine kullum muke ta faɗa cewa maza su ji tsoron Allah, su rinka kyautata wa matansu, su rinka faranta musu. A ce mace ta bar gidanka saboda yunwa, baka je ka duba ɗan da aka haifa ba har ma Allah ya sa ɗan ya mutu. Ta zo za ta dawo gidanka ta ci gaba da zaman aure, kuma ka rubuta takarda ka sake ta. Duk wanda ya wannan, inda yadda kika faɗa haka ne, to bai zai ga alheri a rayuwarsa ba. Abu na uku na ƙarshe shine sakin da aka yi mata a cikin jini. Ba a sake mace a cikin jini, ba a sake mace a cikin jini, kuskure ne. Ya kamata sai ta gama jinin hailarta ko jinin haihuwarta da sauransu, amma dai sakin ya yiwu. Idan kin gama jini ɗaya, wannan sakin da aka yi miki, za ki irga, in ya ƙare to kin yi jini ɗaya kenan, tunda kafin jinin ya ƙare ne ya sake ki, saura miki jini biyu kenan. Wallahu alam. Duk da wasu kuma suna da fiƙihun fahimtar cewa ba za ki irga da wannan jini ba sai kin ainihin wato yi sababbin jini jina ne. To amma dai abin da shari'a take damuwa da shi, a yaushe aka sake ki, yaushe kika fara idda. So tunda an sake ki yanzu, kuma daman in an sake ki kafin jini, to kin ga idan kika yi jini ɗaya, kin yi ɗaya, sai na biyu, sai na uku. Wallahu ta'ala alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta biyu ta ce ana binta azumi 12 lokacin tana da ciki, sai mijinta ya mata ciyarwa a lokacin. So yanzu kuma ta warke, ta haihu, tana shayarwa, ba za ta iya rama azumin ba. To amma ta ji an cewa in dai an yi ciyarwa, to in an samu sauƙi dole sai an rama. To dole sai ta rama ko yaya?
Haka ne, mai ciki a rama azumi za ta yi, ba ciyarwa ba. Wannan shine zance mafi inganci cikin maganganun malamai da suke faɗa. Waɗanda za su ciyar shine mara lafiya mai dawwammamen rashin lafiya, mai olsa dawwamammiya da ba a san ranar warkewa ba, ko wani ciwo dawwamamme wanda ba zai iya bari a yi azumi ba. Wannan shine zai ciyar, mara lafiya kenan. Sai kuma tsoho, tsoho wanda yake ba zai iya yin azumi ba saboda shekaru. To wannan su ne aka ce in sun sha azumi su ciyar. Amma mai ciki idan ta sha azumi za ta rama ne. Da haka wanda suka baki fatawa akan kirama azumi shine yafi daidai. Idan wannan ciyarwa da kuka yi, Allah ba ku lada, da mai gidan ke ciyar Allah ba da lada. To yanzu sai ki jira sai kin warke, ko kin gama shayarwan, ko kin gama renon cikin, sai kuma kirama. Kina da lokaci mai tsawo, a tsawon shekara da yaron ya ɗan yi ƙwari, sai ki rinƙa yi ɗaya, biyu, uku kina ramawa, ɗaya, biyu, uku kina ramawa. Wannan fatawa da ake bayarwa kullum, ciyarwa, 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 ya kamata ku yi taka tsantsan da maganar ciyarwa, ciyarwa ɗin nan, kuma ku rinƙa tsananta bincike. Allah ya ganar da mu.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce su uku ne a wajen mijinsu. To ta ce ita ce uwar gida, suna da yara tara. To in an samu kuɗi haka za a raba. To baya raba daidai wa daida a yadda ta faɗa, sai a ce wai ɗan farko, ɗan fari za a ba shi kuɗi kaza. Ɗa na biyu, according to ana raba kuɗin ne kamar adadin shekarun yaran ba. Ta ce kamar an samu 400,000, ita da 'ya'yanta suna samun 250, sauran matan biyun kuma bai fi a raba musu 150 ba. Shine take cewa da Allah akwai kuskure a ciki. Ita dai ta sha mai nasiha amma ya ƙi yarda.
To abinda ya tabbata a hadisi, manzo Allah yana cewa ku ji tsoron Allah, wa'dilu baina auladikum, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. Idan an zo rabo ba a so a fifita wani akan wani. In an zo rabo a gurin 'ya'ya ba a fifita wani akan wani. Wasu suna raba kyauta da suke bayarwa a gida a bisa rabon gado, kamar yadda ake bayarwa a rabon gado. Namiji a bashi double share na mace, ita kuma a bata half share, wato rabon rabin rabon namiji. Wannan ba daidai ba ne. Idan an mutu ne, bayan mai gida uba ya mutu, to wannan shine ake bambantawa tsakanin miji da mace. Sannan lokacin da mai gida zai ba da wata kyauta wa 'ya'yansa ko taimako, in ka ba wannan gida dole shi ma ka ba shi gida. In ka ba wannan gidan miliyan 1, shi ma wannan ka ba shi gidan miliyan 1. In ka ba shi kayan miliyan kaza, dole ka ba wannan kaza. Wannan wajibi ne masu gidaje su kula. Sannan mun sha faɗa muna bayani, duk wanda yake da 'ya'ya idan ya zo ya daina haɗa uwar a wajen kaso da uwar da 'ya'yan gaba ɗaya ya dunƙule su. A'a, ya ware 'ya'yan ya ba su nasu, ya ware matan gida ya ba su nasu. Kamar idan ya zo kawo kaya a gida, abin da ya kamata yi shine matansa uku, kowace mata ya ainihin wato a ba ta kasanta, sannan kuma a ware kawukan 'ya'ya, kowane yaro a bashi nasa. Akwai abubuwan da suke iya faruwa wanda ba za ka iya bambantawa ba, wannan shari'a ba ta mai da hankali a kai. Kamar misalin an zo ɗinkin sallah, duk kowa da aka sai masa yadi, irin yadin da aka sai wa kowa shi za a sai wa kowa, sai dai kuma wani ya fi wani girma. To dole kun ga ƙananan yara kasansu bai zai kai na manya ba, wannan ba yanda za a yi da shi. Ƙananan yara kasansu bai zai kai na manya ba. Sannan kuma idan an zo haka, wani lokacin za ku ga kayan mata ya fi tsada. Idan an sai wa yara a yadi, an musu ɗinki, an yi aiki, to sai ga ita mace bayan an sai atamfar, to sai an sai mata ɗan kwali da hijabi, wataƙila da ɗan kunne. Wannan duka Tunda yanayin jikinta ne haka yake, wannan babu komai a shari'a don ka san mace ya fi na namijin saboda yanayin kayan da za ta saka. Haka yara guda biyu da suke karatu a university, ɗaya yana karatun watakila mass communication, ɗaya kuma yana medicine. To kuɗin makarantar wancan dole ya fi na wancan tsada. To wannan ba daga uba ba ne, tsarin yanayin karatun ne. Shi ma Allah bai zai kama mutum ba don ya bambanta. Amma haka kawai ana zaune a gida, uba ya zo rabo ya fifita wannan ɗa akan wannan, ba daidai ba ne. Idan an kawo abinci, kowa a bashi daidai inda zai ishe shi. Amma magana kuɗi, a yi equal share ya kamata su samu. Saboda me? Yanzu abinda ɗan shekara 10, abinda ɗan shekara 20 yake da buƙata na kuɗi, ɗan shekara 10 ma za a iya yi masa amfani da wannan kuɗin. Kamar misali, uba ya raba naira dubu ɗari ɗari, to ba za a ce mai shekara 20 ya karɓi 100,000, mai shekara 6 shi kuma a bashi 10,000 ba. A shi ma mai shekara 6n ai ɗa ne, kuma akwai abubuwan da za a iya kashe mai sama da 100,000 ma. Da haka iyaye, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a tsakanin 'ya'yanku don mutuncin ku ya kuɓuta a idan 'ya'yanku. Idan ba ku yi haka ba, to za a iya samun matsala na rashin biyayya daga 'ya'yanku a gare ku da kuma raba kan 'ya'yan a gidaje. Muna fatan Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah kuma ya taimake mu. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba neman addu'a take, ta ce yaranta guda biyu sun yi saukar karatun Alƙur'ani, kuma wannan watan za su kammala karatunsu na jami'a. Tana bara addu'a Allah ya ba su mazaje na gari.
To muna miki addu'a da ke da dukkan ɗalibanmu da suke bin mu a wannan shafi da dole su aiko mana takardu, Allah ya auren muku da 'ya'yanku. Allah ya ba su mazaje na ƙwarai. 'Ya'yanmu duka Allah ya aurar da su, ya sama musu mazajen arziki. Duk wacce take da 'yarta budurwa take zaune a ƙasa ba samu mijin aure ba, Allah maɗaukin sarki ka musu zaɓi daga gare ka, kuma ka aurar da su a kwanciyar hankali, ka ba da abin da za a aurar da su. Allah ya karɓa mana. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ta gama jinin al'ada, mijinta ya ƙi haƙuri kafin ta yi wanka har ya sadu da ita. To shine take cewa da ta zo yin wanka niyya biyu za ta yi, ko kuma abin da suka yi ɗin ma dai ya dace? Shine take tambaya.
Na farko dai ya kamata idan mace tana cikin al'ada kar a kusance ta. Haka idan ta gama jinin al'adar ya kamata sai in ta yi wanka. Qur'ani cewa fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Idan sun yi wanka sun yi tsarki kenan, haka malaman tafsiri suka fassara, ku zo musu ta inda Allah umarce ku. Da haka ba a zuwa a sadu da mace in ta gama al'ada sai ta yi wanka. Duk jarabar miji da kwaɗayinsa da sha'awarsa, ya yi haƙuri ta watsa ruwa ko ya yake. To wannan ya kasa haƙuri, ba za mu ce ya sadu da ita tana al'ada ba, tunda ai ta gama al'adan, ta gama al'adan. Kawai dai laifinsa bai bari ta yi wanka ba. Idan ta zo za ta yi wanka ɗaya, za ta yi da niyya guda biyu, niyan wankan haila da niyan kuma wankan janaba. Abin da za ta yi kenan. Ko kuma sai ku rinka gaggawa, don magana ta Allah akwai mazan da su ma suna zargin matan. Namiji ya zauna ya jira ki kwana 7 ki gama al'ada, don shakiyanci da shedanci na wasu mata, sai kaga tana ta shiririta, tana shirme, ta tsarkaka tun bayan magariba amma ba ta yi wanka ba, har sai mai gida ya dawo da daddare ba ta yi wanka ba. Ko bayan isha'i ta tsarkaka amma ba ta yi wanka ba, har ta bari mai gidanta ya dawo ba ta yi wanka ba. Ko da rana ne ta tsarkaka, mai kwanta maza ta je ta watsa ruwa ta yi wanka. Kuna cutar da mazajen, kuna shiga hakkinsu. Abinda kuke ba daidai ba ne, kuma ke kika jefa mijinki ya shiga cikin wannan halaka ko cikin wannan laifi. Allah ya gyara mana, Allah ya samu dace. Wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan ma neman addu'a take, wai yadda za a yi wa addu'a ta sami biza ta bi mijinta. Kullum in suka yi applying visa sai a yi rejecting, tana zaune a nan shi yana can ƙasa waje.
Gaskiya akwai kunci ƙwarai da gaske. Mutum mace an aurar da ita, mijinta yana wata ƙasa, ita tana wata ƙasa.
Ba daɗi. To amma kuma ba a tafiya dole sai da biza. Muna fatan dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ku yadda za ku yi, kuma Allah ya ba da nasara. Muna amfani da wannan dama, duk wanda suke kallon mu a duniya da wanda suke ji, a yi musu addu'a Allah Ubangiji ya bata mafita don ta tafi wajen mijinta ta ci gaba da yi masa hidima ta samu ladan miji. Assalamu alaikum.
Ita ma wannan neman addu'a take, ta ce da Allah ya taimaka mata da addu'a ta samu sana'ar da za ta yi ta riƙe yaran da suke gabanta, kamar an bar mata yara ne.
Wannan baiwar Allah, ko dai an bar mata marayu ko kuma miji ya sake ta an bar mata da nauyi, muna mata addu'a Allah ba ta sana'ar da za ta yi, Allah kuma in ya ba ta ya sa mata albarka a ciki. Wallahu alam.
A wannan mai tambaya ta gaba ta ce ita da mijinta sai ya basu da yaranta, sai sati 2 bai zo ba. Ita tana tunanin wai wajen mahaifin shi yake tafiya, mahaifin shi yana yawan kiran shi a waya kamar yadda ta faɗa. To dai sai ta kula kamar ya fi kula da mahaifin nasa. To shine take neman addu'a da kuma shawara da kuma me ya kamata.
Da matarka da ka aura da mahaifinka duka kowa na da haƙƙi a kanka. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu. Adalci shine kowane mai haƙƙi ka bashi haƙƙinsa. Kowane mai haƙƙi ka bashi haƙƙi. Ba a ce ka tauye haƙƙin mahaifinka ba, ka fifita matarka, kamar yadda kuma ba a ce ba ka fifita, ka tauye haƙƙin matarka ka je ka ba wa mahaifinka ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Kowane ɗaya ka tozarta haƙƙinsa Allah zai tambaye ka. Ke ya kamata kuma ki zama mai uzuri idan har wata larura ce mai ƙarfi ta riƙe shi akan jinyar mahaifinsa da larurar da yake ciki, sai a duba a gani inda gaske ne hakika haka abin yake. To ana da, ba ni sunan shi, ana da uzuri, yana da uzuri. Wataƙila ya shiga wani yanayi ne ba wanda zai kula da shi in ba shi ɗin ba, kuma tun da ke matarsa ce kuma yana da 'ya'ya da ke, na tabbatar ba zai kasa tuno ku ba. To a ɗan yi mai uzuri, shi kuma ya ji tsoron Allah ya rinka tunawa ko ya dai in ya ba wa mahaifi hakkinsa, in ya ba wa mahaifi hakkinsa, to lalle ya zo ya baki ke ma naki hakkin. Karki masa magana akan cewa ya fifita mahaifin shi a kanki. Eh, zai iya cewa ya fifita mahaifinsa a kanki, zai iya faɗa, zai iya rabuwa da ke kuma ba zai iya rabuwa da mahaifin shi ba. Dole dai abin yana buƙatar haƙuri da kaiwa zuciya nesa. Sai dai fa shi ma abin da ya ba daidai ba ne. Mutum ya tafi ya bar matarsa sati 2 ba ci ba sha ba duba hali da yanayin da suke ciki, wannan wallahi ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Shawara a nan shine a ci gaba da addu'a Allah ya ba wa mahaifin shi lafiya. Abu na biyu, a sa manya a ciki, a kira shi a zauna da shi, ko ya dai ya tsaya ya matsanta ya takura, ya ga ya ɗan ware muku lokaci da zai rinka kulawa da ke da 'ya'yansa gabaki ɗaya. Lalle ya kamata, amma bana baki shawara ki kashe aurenki saboda yana jinyar mahaifinsa baya zuwa wajenki. Ki haƙuri, lokaci ne, Allah zai ba mahaifinsa lafiya kuma zai dawo wajenki insha Allah. A isan masa da wannan saƙo, muna masa addu'a Allah ya ba mahaifinsa lafiya, amma ya dawo ya kula da iyalinsa. Wallahu alam.
Yau Allah ya saka da alkhairi. Wannan ma neman addu'a take, a taimaka musu da addu'a su samu mahallin kansu su huta da yawan gidan haya.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su dama, ya ba su iko. Duka muna yi wa kanmu addu'a, Allah ka ba mu inda za mu zauna, ka ba mu inda za mu suturta kanmu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan mai tambaya ta gaba ta ce su biyu ne a wajen mijinsu. To sai ya shiga matsala a wajen aikin shi haka, to har dai ya zama baya iya ɗaukan nauyinsu. Ta kasance da ita da abokiyar zaman tata, su daga gida ake turo musu daga kuɗi da sauransu. So har ya zama cewa dai aka yi aka yi aka yi haka. To daga baya ita dai kishiyar tata ta gaji, ta tattare kayanta ta tafi. To bayan ta tattare kayanta ta tafi, sai ya samu aiki kuma yake so, sai ta zo tana so a dawo da ita. To ita kuma sai suke ganin uwar gidan ce take ƙi, take ƙi. Ta ce ta yi ƙoƙarin ta masa magana ta bashi haƙuri, har daina kula ta yake.
To
Ita wadda ta tafi ko uwar gidan?
Uwar gidan an ta yi ƙoƙarin a dawo da abokiyar zaman tata.
Ya sake ta kenan?
Ya sake ta.
To.
Bayan ta tattara kayan nata, ai sakinta ne. Ya sake ta. So ana haka ana haka, ita yanzu matsalar ta tana tura da 'ya'yanta wajen uwar gidan, wajen wacce aka saka ɗin. To shi kuma har ya zo ya hana. Yanzu dai an sa ta a tsakiya, ta rasa yadda za ta yi. Ita tana so ta yi zumunci da su, amma shi ya hana. Abinda take ciki kenan. Ta ce kamar kuma manyan yaranta, yaran kishiyar, gani suke kamar ita ce take hana mijin ma ya dawo da ita. Yanzu dai an sa ta a tsakiya, ta rasa yadda za ta yi. Wace shawara za a bata?
To, ita dai wannan mata, a lokacin da mijinta ya samu kariyar arziki, ta ɗan yi gajen haƙuri, da ta ɗan yi haƙuri a rayuwa, ta ɗan lallaɓa dai kamar yadda ke ma ɗin kika yi haƙuri. Gaskiya ba zai ji daɗi ba, kuma da ta bi ta hanyar lalama ta nemi sakin ba tare da wai ta fita daga gidan shi ba. Ma'ana dai ina so in ce miki kamar sun yi rabuwa ne ta rashin kirki da ba da daɗi aka rabu ba. Shi yanzu yana ganin cewar sai da ya samu wadata ne za a dawo a neme shi. Da lokacin da yake cikin talauci kin guje shi, kenan kina zama ne da shi saboda abin duniya. Ke ma ina ga ai da kunya ma kice za ki daɗa komawa gidan, da sai ki bari shi ya dawo da ke da kanshi. To, ke yanzu matsalar ki, Allah miki albarka, kin yi ƙoƙari ya dawo da matarsa, bai yadda ba. Kuma kin yi ƙoƙari ki zumunci da abokiyar zamanki, mijinki bai yadda ba. Baki da laifi, za ki bi umarnin mijinki ne, kar ki zo ki bari ki samu saɓani da mai gidanki. Tunda ya hana ki, shikenan, sai a aika mata, sai a gaya mata, ki ce wallahi mai gidan ku ne ya hana, kina so ki zumunci da ita amma mai gidan ku ya hana. Ki sanar da ita ta sani, kuma duk wanda zai iya zargi a sanar da shi ya sani. Wannan shine. Amma 'ya'yansa ko 'ya'yanta ba laifi a rinka tura su, ko da baya so, a tura su su je su zumunci da uwarsu. Ba shi da hakkin da zai hana in har ta tafi ta bar 'ya'yanta a gidan. Mijin bai da hakkin da zai hana 'ya'yan mace ta je ta gaishe su, je su gaida uwarsu. Nan ba shi da dalili, bai da hujja. Muna fatan Allah ya daidaita ku, kuma Allah ba ku haƙuri. Amsar ita ce ki bi mijinki, ki bi mijinki, ki haƙuri da maganganun da waɗancan za su faɗa. Allah shine masani shaida, amma ki bi mijinki, kar ki lalata aurenki don ƙoƙarin faranta wata. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai addu'ar da ake a sujjada za a iya yi a guda ɗaya ne ko dole sai an yi a duka sujjada da take cikin sallah?
Kowace sujjada da take cikin sallah ana mata addu'a, ba wai ƙwaya ɗaya ba. Kuma ana faɗin subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, mafi ƙaranci ƙwaya uku, bai da iyaka. In mutum ya faɗi sau 100 ma yayi a sujjada. 50, 30, 10, 15, 5, 9, 20, duk abin da mutum ya faɗa to yayi a sujjada. Kuma kowace sujjada ana mata addu'arta. Kowace sujjada ana yi mata me? Ana yi mata addu'arta. Allah ya ganar da mu, Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce su huɗu ne a wajen mijinsu. To wai idan ta uku ta ce ba za ta yi girki ba, kawai sai ya dakatar da rabon kwana sai sanda ta shirya. Ko a ce in ta yi tafiya haka, misali ya yi rabon kwana, kwana biyu yake, ya zauna a wajen mace ta farko, ya zauna a wajen mace ta biyu kwana 2, sai ta ukun ta yi tafiya. To ba zai tafi ta wajen ta hudun ba, ita ce ta rubuta wannan tambayar. Sai an jira ta dawo, idan ta dawo kuma sai ya ƙara farowa daga farko, sai ya koma ɗakin ta farko, ɗaki ta biyu ita ya mata kwananta, sannan ya koma wajen ta hudun bayan kwana 8 kenan.
Idan ya jira ɗin, a ina yake jira?
Shine ba ta yi specifying ba, tsayar da kwanan da yake ba inda yake zuwa kenan. Ta yi hotel yake kama ko ya je wani wajen ko zama yake a gidansa.
Kai, wato wallahi wani abun da ba dan ku kuka rubuto ba, mun kam sai mu ɗauka haka ba zai yi ba. Wai mana wannan wace irin taɓargaza mazaje suke ne a cikin gidajensu? Mutane me yasa ba sa tsoron Allah? Me yasa mutane ba sa tsoron Allah? Me yasa ba sa tsoron Allah? Yanzu hankali mutum zai ɗauka anan ka nuna zalunci ƙarara, zalunci ƙarara, zalunci ƙarara a cikin iyalinka.
Wannan ba daidai bane. Abinda mai gidanku ya kuskure ne. Dan wata mace ta tafi ba a tsayar da rabon girki, rabon kwana. Dan wata ta tafi ba a tsayar da rabon kwana, ci gaba yake yi. Ku gaya wa mijinku idan ba shi da ilimi ya tambayi malamai. Lalle ya rinka tambaya, kada ya rinka aiki da jahilci. Da haka wannan abin da yake zalunci ne, kuskure ne, amma ni na fi kyautata zaton kamar bai da ilimi ne na addini ko baya zuwa wajen malamai. Kuma daman ɗaya daga cikin illar ku bar mazajen ku ba sa sauraron karatu, illar ku bar mazajen ku ba sa zuwa majalisin ilimi, illar ku bar mazajen ku ba sa bugawa malamai waya suna tambaya. Duk lokacin da wani mai gida ya yi wani hukunci akan wani abu, to ku mata, tunda ku kuna sauraron ilimi, kuna sauraron malamai, ku rinka neman lambobin wayan malamai sai ku kira, a saka handsfree a gaban mai gidan, malamin addini ya yi bayani don shi mai gidan ya gane cewa abin da ya kuskure ne. Da haka wannan miji naki yana kan laifi, yana kan kuskure, kuma lalle ita matar da ake mata haka ta gaya masa bata aminta ba. Ita ko wannan wace irin mata ce, yar gwal ce ko zinariya ce ko me, ta yanda in ta yi tafiya kowa ma ta rasa kwananta? Wannan ba daidai ba ne wallahi. Allah ya sauwaƙe, Allah ya gyara.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take tambaya ta ce kusan shekarar su 7 a wajen mijinta, ba abin da ta rasa. To amma matsalar shi ɗaya, wai yana fama da warin baki. Da kaɗan kaɗan ne, to amma yanzu ya kasance abin ya ƙaru, ko yana ɗan nesa da ita warin yana damunta. To babban matsalar ta ma in an zo alaƙa ta aure abin yana damunta, sai ta ji kamar za ta yi amai, kuma tana tsoron ta gaya masa, ta rasa yadda za ta yi. Wai ko akwai shawarar da za a bata, ko akwai wani haɗin magani da za ta masa, ko dai me ya kamata ta yi? Tana jin nauyin ta faɗa.
Irin waɗannan tambayoyi suna da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma duk matar da kaga ta yi wannan to tana neman zaman lafiya ne, wato tana neman zaman lafiya ne a gidanta da ita da wato mai gidanta. Tana neman zaman lafiya ne da ita da mai gidanta. So ina kira gare ki baiwar Allah, lalle kuma ina jajanta miki. Abu na biyu shine maza ya kamata ku ji tsoron Allah. Kullum a karatu muna faɗa, wani lokacin shi yasa mutane wai sai su ce wai muna goyon bayan mata. To zalunci ne yayi yawa wallahi. Duk wanda yake mu'amala, yake karantar da mata, yake jin matsalolinsu, dole ka tausaya musu. Yanzu wannan matarsa ce ta dolansa ko ta dolanta, ita mijinta ne, amma Allah ya jarabe ta mijin yana da warin baki. Dole zai ɗauko bakinsa ya kawo mata ya cutar da ita kamar za ta yi amai. Ya za a yi ta iya kwanciyar aure da shi ta ji daɗi? Ya za a iya ya matse ta ya zo kusa da ita ta ji daɗi? Ya cuce ta. Mai gidanki ya cuce ki, mai gidanki ya zalunce ki. Kuma wannan ya nuna cewa ƙazami ne shi, baya da kulawa, baya da kulawa. Kuma wallahi abun kunya ne mutum ya zama yana da rauni akan tsafta. Yanzu wannan zan yi ƙarin bayani, amma ga shawarar da zan bayar kafin na yi ƙarin bayani. Shawara shine ai zama bai same ki ba, ki kula da saka masa makilin da brush, makilin da brush, makilin da brush da asuwaki. Ki siyo asuwakin ki lafiyayyu ki ajiye da makilin ɗinki da brush ɗinki kullum. Shi namiji sai da kulawa. Wallahi ni ɗinnan da nake miki magana, so da yawa zan shiga wanka a gidana, ba fa ni nace a sa ba, sai dai in ga an a gefen bokitin wanka na ko sabulu na, sai in ga ga makilin ɗina ga brush ɗina, ma'ana ana tunatar da ni kenan. Duk mace wacce ta san me take yi to tana kula da mijinta ta kowane ɓangare. Wani lokacin kana gaggawa baka da niyyar, amma to in kaga an sa maka to shikenan sai kai amfani da shi. Don haka watakila ko baki kula da mijin ne, baki kula da tsaftarsa, ki rinka sa masa makilin da brush in zai yi alwala, makilin da brush idan zai yi wanka, kuma ki tabbatar yayi. In zai shiga ki ce mai gida ga makilin da brush na sama, kin ga kina masa hannunka mai sanda kenan. Ki sayo asuwaki in zai fita masallaci ko asubahi, ki bashi ki ce ga mai gida ko za ka rinka goga wannan, na ji an ce annabi ya ce sunna ne, kuma yana tsaftace baki, yana kawar da warin baki, yana inganta mutum haƙorinsa da dasashinsa. Kin yi masa wannan, kin ga baki fito ƙarar kika ce da shi bakinsa yana wari ba. Sannan akwai abubuwa da ake sawa musamman mata da suka san me suke yi.
Akwai mai da ake ko wani turare ne da ake sa shi mai ƙanshi ne mai zaƙi na baki ne, musamman za a kwanta bacci. Wasu mata suna siya sai sun fesa a bakinsu saboda kar ma mijinsu ya ji wari a bakinsu. To irin wannan turaren ki nemi izininsa, turare ne yana da zaƙin cingam cingam haka, kun sani ku mata, ki siyo shi a wadace. Kullum za ku kwanta bacci sai ki ce mai gida buɗe bakinka, cikin wasa da ainihin wato kulawa sai ki ɗan fesa masa, za ki rage abun. Idan bai daina ba duka waɗannan abubuwan, to ki rubuta masa a takarda, ki ce masa ranka daɗe, ya kamata a daɗa kulawa saboda bakinka yana tashi saboda abokanai ko yan uwa da zaka je ka shiga cikin su ko a kasuwa ko a ofis, ba na so ka je a jika ba daɗi. Ki nuna masa fitansa waje a cikin haka akwai damuwa, kar ki nuna ke ne kike damuwa ɗin. Ki haka kuma ki ta neman masa magani. Akwai abubuwa da ake amfani da su na warin baki, akwai na gargajiya, malaman asibitin gargajiya suna bayarwa, akwai kuma na likitanci yana taimaka. Kuma uwa uba goge baki da asuwaki yana taimako, yana kawar da ainihin wato warin baki. Ki rinka bashi garin habbatu sauda in zai kwanta bacci, yana tattaunawa yana sha garin habbatu sauda, yana taunawa yana sha. Sannan ki rinka bashi ruwan habbatu sauda yana sawa a baki yana sha, shi ma zai taimaka ƙwarai da gaske. Allah miki albarka, kin yi ƙoƙari da kula da miji, an gaishe ki.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa zaka an ce miliyan kuɗin bana sai ya kai ko miliyan 4 ko miliyan 5, shine take cewa nawa za ta cire? To nawa za ta cire?
Baiwa Allah tana tambaya dangane da kuɗin zakka, ya kusan miliyan 5, don miliyan 4 ne da dubu ɗari tara da wani abu. Miliyan 4 da dubu ɗari tara da wani abu shine kuɗin zakka, nisabin zakka a wannan shekara ta 2023, 2023. Yanda ake yi shine in iya miliyan 4 ne kaɗai kuɗin ki bai kai zakka ba, sai dai ki niyyar sadaka kawai. In iya miliyan 4 ne kuɗin ki bai kai zakka ba, sai dai ki sadaka kawai. Yawwa, amma in ya fi miliyan 4, ya kusan miliyan 5, to za ki kasa kuɗin ki kashi 40 ne. Kashi 40 sai a ba da kashi 1. Kullum ku riƙe zakkar kuɗi kashi 40 ake kasawa, sai a bawa Allah kashi 1. Shikenan kin fita, kin sauke nauyi. Allah ya ba da ikon sauke nauyi.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan mai tambaya ta gaba ta ce wai Allah ya kaddara mata ta faɗa ƙaunar wani namiji mai mata huɗu. Ta yi ta yi ta cire shi a ranta, ta kasa, kuma bata san yaushe za ta daina ƙaunarsa ba. To shine kuma yanzu har an sa ranar ta za a yi aure saura kaɗan. To shine take cewa ita auren da za ta yi saboda dai ta kare mutuncinta da addininta. To ya matsayin auren take, ta yi masa adalci wanda za ta aura ko yaya?
To, na farko daman zai iya yiwa mace ko da tana auren wani ta ga wani tana so ai. Ba wani abu ne baƙo ba. Zai iya yiwa ko da mace tana auren wani ta ga wani tana so. Amma fa aibu ne wannan. Ana yi, ina so in ce muku ana yi, ba ina so in ce muku ya halatta ba ne. Amma zai iya yiwa mutum ya fada cikin fitina, cikin jarrabawa, yana da aure kuma yana son wani. Wani yana faruwa. To akwai haɗari a cikin wannan. Mata, ku ji tsoron Allah, ku daina cin amana, ku daina yaudara. Kuna zuwa kuna ƙulla alaƙa da soyayya, kuna saka soyayyan wasu mazaje a cikin zukatanku alhali ba su ne mazajenku na aure na sunna ba. Gaskiya wannan haɗari ne, kuma gaskiya wannan ba daidai ba ne, kuma gaskiya wannan in kika gamu da Allah kina cikin wannan yanayi zai iya cutar da ke, za ki gamu da azabar Allah. Abu na biyu, ki je ki ta dagewa don ku kin taro abin da bai zai taɓa yiwuwa ba ne. Duk mai hankali in ya je taro rikicin da bai zai yi ba, ai haƙuri yake yi. Yanzu kina son wani mace, yanzu na farko ke kina da mijinki da za an kawo kuɗin aurenki, za a aurenki, na ɗaya kenan. Na biyu kuma shi wanda ke son matansa huɗu, wannan wani irin rashin hankali ne da shirbaci. Shi yasa wato mata kuna da matsala wallahi tallahi, kuna da damuwa a tattare da ku, kuna da mushkila. Jaraba, wannan wace irin jaraba ce ki je kina son matar, kina son mijin matan, mijin wasu mata kuma guda huɗu.
Kuma ki ce wai kin yi kin yi, to kashe kanki zaki? Kin yi kin yi, to me da me ba wani abin da zai faru ai, haka zaki ta haƙuri, abin ya ta ƙunar ki a zuciyarki har tun yana damun ki har ya zama baya damun ki. Na farko, bana baki shawara ki yin aure, ki je ki auren ki a haka din, a tafi a haka, ba komai, tun da kin ce a zuciyarki ne abin yake, kina ta ƙoƙarin cirewa, Allah bai zai kama ki ba tunda kina ƙoƙarin ki cire abin. Amma ki je ki auren ki, ki so mijinki wanda aka baki, ki daina son wancan mijin, ki gaya wa zuciyarki in fa wannan al'amari bai zai yi ba, saboda yana da matansa kuma ni ma ina da aure na. Ki ji tsoron Allah, ki daina, kuma ki rinka sadaka, ki rinka yawan tashi da daddare kina kuka, kina gaya wa Allah, Allah ya cire miki wannan bala'i da wannan masifa. Kuma kar ki kuskura ki bayyana wa mijin nan naki ya gane, don ku tabbas zaki ajalin aurenki. Allah kiyaye.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ‘yar kasuwa ce, ta kasance tana saro kaya amma ba a bata kuɗin ba. To wasu in ta kai musu kayan da kuɗinta take saro kayan, wasu in ta kai musu suna biyan ta, wasu kuma sai ya zama bashi. To ya halatta wai ta ɗora musu riba a kai?
Duk wanda ya sayo kaya ma wani da kuɗin shi, ya halatta ya kasuwanci da ainihin wato wannan kasuwanci ko wannan saƙo da aka bashi. Ka ɗora kuɗin motarka, ki ɗora kuɗin a ƙaruwarki da kike so ki yi. Yawwa, wannan ba laifi ba ne, ba laifi ba ne ƙwarai da gaske. Za ki iya ɗora wani abu ki ci riba, tunda ai da kuɗin ki kai amfani da shi. Abinda muke hanawa, abinda mata suke yi, online business, mace ta zo kurin ta hau kan DP ɗin wayarta ko status ɗinta ta rinka tallata kaya. Kayan nan ba nata ba ne, kayan nan ba nata ba ne, kuma kayan babu shi a wajenta. Kawai ta ɗora shi ne ta sa mai farashi, sai a ta tura account number ɗinta a turo mata kuɗi. Da kuɗin mutane za ta ɗauka ta shiga kasuwa ta je ta siyo, ta samo shi a ƙaramin farashi, sannan ta zo ta delivering, ta je ta aika musu. Wannan haram ne, bai halatta ba ka ci riba da kuɗin wani ba tare da ya yadda ba. Sai dai in kuna so ku yi yadda zai halatta, duk wanda kika karɓi kuɗinta za ki siyo mata kayan da ba ki da shi, ki gaya mata to za ki je ne ki siyo a kasuwa, sannan kuma kin ɗora ribar ki a ciki, ki gaya mata. Abu na biyu, manzon Allah ya ce wala tabi ma laysa indak, wala tabi ma laysa indak. Kada ɗan kasuwa ya sayar abin da ba shi da shi. Yanzu ke kin tallata kayan da ba ki da shi, kin tallata kayan da ba naki ba, kin yi ciniki, kin karɓi kuɗin kayan da ba ki da shi, kin saba wa annabi. Shine sallallahu alaihi wasallam hadarin sayar da kaya online. Mutum ya je ya sayar da kayan da ba shi da shi, bai mallake shi ba. Abun mamaki, in ya je samu farashi yayi ƙasa, ba zai dawo da mai kayan ba, ba mai kuɗin ba. Idan kuma ya je samu farashi yayi haye kuma sai ya dawo ya ce ai farashi ya ɗaukaka. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Abu na uku, yanda za ku yi kasuwancin halatta, ku ƙulla alaƙa da wani mai shago, da wani ɗan kasuwa. Duk da nasu 'yan kasuwa suna fushi da 'yan online business, sun ce su kun kashe musu kasuwa, kun hana mutane zuwa kasuwa, kuna ta sayarwa mutane kaya kawai online, kuna delivering. Kasuwa ta rame saboda 'yan online business. Wani ɗan kasuwa gaya mu ya ce, malam, muna cike da haushi dangane da 'yan online business nan, ya kamata a yi mana maganin su. To Allah ne ya kawo, amma ku bi legal way, hanya ta halattacciyar hanya da za ta ba ku dama ku yi. Ku je ku samu 'yan kasuwa, ce alhaji, zan rinka ɗora kayanka talla a matsayin ni 'yar talla ne, nawa ka bani? Farashi kaza. To idan aka baki farashi, kin ga kayan nan kamar kina da shi, kuma kin sanar da mai kayan, baki shiga cikin hadisin wala tabi'a ma laysa indaka ba. To sai ki sa farashi, kin ga kin ɗora abin da kika ɗora, a turo miki da kuɗi, shikenan sai ki je ki kaiwa mai kaya, sai ki cire naki. Wallahu ta'ala alam, Allah gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce su biyar ne a wajen babansu, yaran maza, maza uku, mata biyu. Ta ce tun suna shekara 3 mazan ake kai su almajiranta, su kuma matan wajen kakarsu ake kai su. So ana nan ana nan dai har suka yi aure, komai bai ba abin da ya shiga tsakaninsa da baban nan, ko cokali ta ce bai sai musu ba. To bayan an yi auren kuma still shi yana so, ba abin da yake so sai dai a kawo masa kuɗi.
Ba ruwan shi da kiran waya, ba ruwan shi da komai.
Waye zai kawo mai kuɗin?
Su matan na 'ya'yan nashi da ya aurar da su. Shi kawai abin da yake so kenan, ba ruwansu in sun haihu ba zai musu ya jiki ba, in an kwantar da su da asibiti ba wannan, su dai kawai su kawo mai kuɗi. To shine ta ce ita ma kawai sai ta ɗau lokaci bata kira shi ba. Shine ta ce tana da laifi a wajen Allah. Allah ƙara ma da lafiya da nisan kwana.
Wannan mai gida bai kyauta ba, uba, wannan uba bai kyauta ba da ya ballagazan da 'ya'yansa, baya kula da su, baya taimakon su. Wannan ba daidai bane, kuskure ne. Wannan ɗaya daga cikin barnar da Bahaushe Bafulatani yake a gidansa kenan, a cikin iyalinsa. Rashin kulawa da iyali, rashin sa ido a kansu, rashin taimakon su, rashin agaza musu. Wallahi duk wanda ya bar iyalinsa bai ɗauki nauyinsu ba, bai kula da su, bai sani sai Allah ya tambaye shi akan wannan abu. Ku sani cewa da cin iyalinku da shan iyalinku da wurin zamansu da suturarsu da kuɗin makarantarsu da lafiyarsu da 'ya'yanku da matanku duk yana kansu. Dole sai kun yi, kuma in ba ku yi ba Allah zai tambaye ku. Da haka ke ki sani abin da mai gidanki ya yi na watsa kashin 'ya'yansa tun suna shekara 3, ya zubar da su, baya taimakon su, wannan sabon Allah ne, kuskure ne. To amma ke kuma da kike banza da shi, kike buga masa waya ko ki ki neman sa tunda shi baya neman ku, to kada ki, shi yayi laifi, ke ma kuma kin zo kin yi laifi. Ba a rama laifi da laifi. Ke ki bashi hakkinsa. Yawwa, hakkinsa ne a kan ki, shi mijinki ne, ki kula da shi, ki masa magana, ki tuntube shi, ki lalume shi. Kada shi ma ya samu abin faɗa a kanki, ya je ya ce ai ba ta kula ni, ta yi banza da ni, sai ma ya juyar da laifin kanki, ya ce ke ne kike banza da shi, shi yasa ya banza da ke, ya banza da 'ya'yanki. Ok, babanta ne ko? Eh, to kin ga wannan ai mafi girman laifi ma kenan uba. Yawwa, to shi uban, ma'ana shi babanku da yayi haka din ba daidai yayi ba, ko uba ne yayi ko miji ne yayi, wannan ba daidai yayi ba, kuskure yayi. To amma ai masa biyayya, duk abin da uba yayi na laifi to ai masa biyayya, ai masa da'a. Lalle a rinka kiransa ana gaishe shi, lalle a rinka masa addu'a Allah ya shirya da shi, Allah ya ganar da shi. Kar ki yadda ki saba da ubanki dan ya tauye wani hakki na Allah. Ha? Ya tauye wani hakki na Allah da yake kansa akan iyalinsa, kuma ke ma ki zo ki tauye hakkin Allah a kanki dangane da babanki, wannan ba daidai bane. Dan yayi laifi ke ma sai ki zo ki laifi ki saba Allah. An samu saban Allah guda biyu, mutum biyu za su shiga cikin wuta kenan. Ga shi ta wutar, ke ma ga naki, wannan ba daidai bane. Qur'ani yace wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan kariman. Allah ya hukunta kada a bauta wa kowa, kuma ya wajabta kar a bauta wa kowa in ba shi ba. Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, a kyautata wa iyaye. Duk inda uba ya kai da rashin mutunci ko rashin kirki, yana bin ɗansa bashi ya kyautata masa. Duk inda uwa ta kai da rashin mutunci, rashin kyautatawa, kada a tauye mata hakkinta. Ku ba wa iyayenku hakkinsu, ku fita a wajen Allah, su kuma ku bar su da Allah, in sun je Allah ya kama su. Allah gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce wai ya halatta mutum ya kunna karatun Ƙur'ani ya kwanta bacci alhalin ba sutura a jikinsa sai zani haka ko ba ɗan kwali a kansa, wai saboda ta ji wani malami ya ce duk macen da ta bar kanta babu ɗan kwali ko da a ɗakin ta ne, wai tana cikin jerin mata 'yan wuta.
Na farko dai wannan magana da malami kika ce ya faɗa, Allah sa ba ke ne kika ji a kuskure ba. Bana jin akwai malami mai ilimi mai karatu da yake bincike na ilimi zai ce wai mace in ta buɗe gashin kanta ko a cikin ɗakinta na 'yar wuta ne, ba wanda zai faɗi wannan. Babu aya, babu hadisi akai. In ko malami ya faɗa to ya yi kuskure, kuma ya faɗi abu da ka Allah ganar da shi, Allah kuma ya ƙara masa fahimta. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Ya halatta mace a cikin ɗakin ta bar kanta ba ɗan kwali, ta ita da mijinta. Za ki zo ki takura kanki ne? A cikin gida ne dai zirga-zirga ake so ki ɗan ɗora ki ɗan rufe. Shi ma a gidan in kina so mijinki ya gani ya sha'awa, za ki iya cirewa. In haramcin fa, haramcin ki buɗe kanki ya ke yar uwa mace, ko ki buɗe jikinki, a tsirecinki ya bayyana, kar wani ne ajinabi a waje ya gani. To kina cikin gidanki, waye zai ganki? Ba wanda zai ganki.
Da haka dan mace ta sa gajeren wando a gidanta, ko mace ta sa underwears, ko daga ita sai brazier ta yi yawo a cikin gidanta, ko tana yawo babu dan kwali a cikin gidanta, daga ita sai ita, bata saba Allah ba, bata saba wa Allah ba. Kawai dai ana so dai mutum dai ya rinka dan killacewa, yana dan rufewa, musamman in akwai yara sun dan fara tasawa, sun fara girma. Amma wallahi a cikin ɗakin ki ko tsirara kika yi, in dai a cikin ɗakin ki ne wa mai gidanki, halal ne, ba laifi kika yi ba. Da haka wannan magana ba haka ba ne. Abu na biyu, ya halatta mutum ya kunna karatun Alkur'ani ya kwanta a gidan shi, ba laifi ba ne. Idan mutum ya sa sutura a jikinsa ya yi kyau. In ma bai sa sutura ba, ba alaƙar ƙur'anin da ya kunna da ake ji. Wannan ya shafi gida, ya shafi albarkar gida da ƙur'ani zai rinka, ba ni sunan shi, da ƙur'ani zai rinka yaɗawa a cikin gida. Amma ba wai cewa aka idan kin kunna ƙur'ani dole sai kin lulluɓe kanki ba, ko wai in kin kunna ƙur'ani a gida dole sai kin sa riga ba, ko dole sai kin kaza da sauransu. In dai an kunna shi a falo yana yi, ko da jima'i ake a wani ɗaki yana yi a falo, wannan babu laifi, babu laifi. Kawai dai muna kira ga 'yan uwa ma'aurata, ɗakin da ake jima'i to a nesanta ƙur'ani a wurin, ihtiramu lil Qur'an. Za ga wasu suna jima'i a ɗakin ga ƙur'ani a kusa da su, wannan ba daidai ba ne. Ya kamata a ji tsoron Allah a gyara. Ko kuma ya zamanto a mutum ya zama yana yawo tsirara a cikin gidansa, ba riga ba wando, saboda gadarar cewa cikin gidansa ne, ko a ɗaki tsakanin ɗaki daban ɗaki, shi ma nan ba daidai ba ne, saboda ai akwai mala'iku kuma akwai aljanu. Da haka ya kamata ku kiyaye. Amma dan zama ba dan kwali a cikin ɗakin ki, wannan ba laifi ba ne. Dan kunna Alƙur'ani a gidanki kin kwanta kina bacci, zani ya yayi, Ƙur'ani yana yi, wannan ba laifi ba ne. Kuma ina yi muku wasiya da ku mata, ku rinka kunna Ƙur'ani a gidanku idan kuna son albarka. Duk wacce take so gidanta ya albarka, ta rinka kunna Alƙur'ani. Ga Almajid tasha, ga Saudi Qur'an tasha, ku rinka kunna Ƙur'ani, ƴaƴanku su rinka jin Ƙur'ani, gidanku ya rinka jin Ƙur'ani. Duk inda ake karanta Ƙur'ani a cikin gida akwai albarka a ciki. Ba wai ku zo ku ta kunna kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ba, ku tara wa kanku shaidanu a cikin gidajenku ba. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce wai ita uwa ce, ta kasance yaranta in ba ta so su mata laifi sai ta ce duk wanda ya yi abu kaza Allah ya isa. To amma duk da haka yaran sai sun yi. Wai to me hukuncin hakan, wai tunda dama ba da gaske take ba?
Wannan gaskiya kuskure ne wannan. Ba a yi wa yara Allah ya isa don tsoratarwa. Jahilci ne wannan, ku daina yi. Ai duk wani abu addu'a, Imam Bukhari ya rawaito hadisi a cikin Al-Adab al-Mufrad cewa Allah yana gaggawan karɓan addu'a ta alkhairi ko ta sharri wanda uba ko uwa ta yi wa ainihin wato ‘ya'yanta. Wannan Allah ya isan da kike faɗa, wallahi za ta bi su. Dan shi Allah yana gaggawan karɓan addu'ar iyaye. Shi yasa kullum ake so ku faɗi alheri akan yayanku. In sun yi laifi ku ce Allah ya shiryar da su, idan sun yi daidai ku ce Allah musu albarka. Dan Allah iyaye na mata, ku daina rowar addu'ar alheri wa 'ya'yanku. Dan Allah iyaye mata, ku rinka cewa 'ya'yansu Allah ya muku albarka. Akwai wata mata da na gani malam, ko wasa take wa yarinya sai ta rinka daga ta tana a yar albarka, yar albarka, yar albarka, yar albarka. Ko in yaro ya mata laifi, kai dai dan albarka, mai kwanta ce dan iska, a'a ba ta faɗa, sai dai ce dan albarka. Na'am, shedan baya so ku rinka faɗan haka, amma ku yaƙi shedan. Da haka ku daina faɗin Allah ya isa wa 'ya'yanku. Ki daina yi, kuskure ne, ba daidai ba ne. Ba wani maganan da wasa ne wai ba da gaske ba, babu wannan magana, babu kwata-kwata. Ai a daina yi, Allah kiyaye.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce su biyu ne a wajen mijinta. To da ta haihu sai ta ba wa kishiyar ta kwananta tsawon wata 2. To amma kuma in dai mijin ya zo ɓangarenta, wai baya fi minti 10 sai ya tafi. Ɓangaren wacce ta haihu, wacce ta ba da kwananta. So baya fi minti 10 sai ya tafi. Sannan idan ya koma can ɗin a kwanakin da ta bayar ɗin, ko waya ta buga mata sai ya zama, ko ya ta buga wa mijin sai abin ya zama tashin hankali, duk da ita ta ba da kwanan kyauta. To shine yanzu
tashin hankali daga ɓangaren su ko daga ɓangaren ɗaya matar?
Daga ɓangaren ɗaya matar.
To naji.
Daga ɓangaren ɗaya matar. Da ya zo wajen ta baya fin minti 10, minti 5 sai ya tafi. To abin yana damunta. To yanzu ma kuma take za ta sake haihuwa ne, shine take tunanin me ya kamata ta yi. Kuma dai a wayar da kan mijin shi ma wai.
Wannan tambaya ta yi kyau ƙwarai da gaske. Irin waɗannan tambayoyi, malam injiniya, suna da amfani ƙwarai da gaske. Yanzu misali, mace ce ta yi karamci fa, Ta yi karamci, ta ɗauki kwananta, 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 ta ɗauka ta ba wa kishiyarta abokiyar zama don a samu zaman lafiya. Amma kaga sakai yadda ake mata na rashin mutunci, har ya zama bai ta isa ta buga miji waya ba, ko kuma in ya zo a gurguje. To abin da nake so na yi clarifying, na yi bayani, maganar fa cewa idan mace ta haihu, miji ya daina kwana a ɗakin matarsa, ya koma ɗakin ɗaya matar wacce take ba ta haihu ba. A iya ɗan abin da Allah ya sanar da ni na karanta kuma na sani, wannan fa karamci ne da yarjejeniya da su matan da suka haihu suka yadda suke yi, hakkinsu ne suke sacrifice, in ji Bature, ban san me zan ce da Hausa ba, suke sadaukarwa. Duk macen da take da ciki za ta haihu, hakkinta ne fa take sadaukarwa ta bawa abokiyar zamanta, ta bawa mijin, su je ci gaba da holewa da shaƙatawa. Don haka ko mata, in kin ga dama za ki iya cewa ko kin haihu, ko kin haihu, mijinki zai zo za ki girkinki. Ya rage gare ki kawai wahalar girki da za ki sha wannan, kuma tun da kin ce za ki girki, ke kika jiyo. Kina jego kina kishin ki wa miji abinci, ko ki sa 'ya'yanki su masa, ko 'yar aiki ta masa. Ya kamata mata ma ku rinka exercising wannan, ma'ana kuna ɗabbaka wannan haƙƙi naku. Wata rana ki haihu ki ce ba inda za ka, ƙwarai da gaske, ki ce muna nan muna tare, ka zo mu yi jegon tare. Wato abin da su maza ba sa ganewa, wato namiji wai sai ya ɗauka wai cewa wai kwana, rabon kwana da zai yi wa matarsa wai dan jima'i ne. Ba dan jima'i ba ne. Sau nawa mutum zai raba kwanan da matarsa ma sai wata ma bai kula ta ba. Yanayi shi kusantar mace sha'awa ne da yanayi. Idan mutum yana cikin damuwa ko yana cikin matsaloli ko gajiya ta ishe shi ko larurorin rayuwa, sai ya watanni ma wani bai fuskanci wata mace ba. To ba ana zuwa a kwana a ɗakin mace ne kurin dan ai jima'i da ita ba, a'a. Wannan zuwa ɗakin ta ma is pleasure, wani matsayi ne, wani girmamawa ne, wani mutuntawa ne, wani kimanta ne. Yau ki ga miji yana kwance ga shi a gadonsa kina ganinsa, wannan abun so ne. Don haka mata, ke baiwar Allah, tunda abun ya zo da haka, ki riƙe kwananki, ki shirya kawai, ki nemi ko 'yar aiki ko 'ya'yanki su taimake ki. Ko kin haihu, ranar da kika haihu, wallahi in ranar girkin ki ne, ya zo ya kwana a ɗakin ki. Idan ko bai zo ya kwana ba, wallahi ya shiga hakkin ki. Ita ko wannan abokiyar zaman ki butulu, mai butulci da bata san mutunci ba, ki nuna mata cewa lallai kin san hakkin, kin san me kike yi. Da haka duk wata mace idan tana so ta riƙe girkinta, hakkinki ne. Namiji fa, ki sani, namiji fa ba hakkinsa ba ne wannan girkin. Abin da nake nufi, hakkinki ne ki yi girki, ya zo i kwana miki, dolansa ya zo ɗakin ki ya kwana, dolansa ne. Don haka wannan tsallakawa da yake koma ɗakin kishiyarki, damar ki ce kike ɗauka, kike bari, kike bayarwa. Ina wayan muku da kai ko mata, ku fa gane, ina daɗa wayar muku da kai, ku fa fahimta, hakkinki ne, hakkinki ne na kwanciya miji ya zo ya kwana a ɗakinki ranar girkinki, ki dafa mai abinci, ya zo ki gan shi a ɗakin ki kwana, ko kina da jego ko baki da jego, ko kina da lafiya ko baki da lafiya, kawai ya zo ya kwana miki. Shi dai idan kun yi ana dafa abinci, a dafa mai abincinsa, ya zo ya ci abinci, ba sai ya yi alaƙa da ke ba. Kuma wa ya ce dan mace tana da jego miji ba zai ji daɗi da ita ba? Ku ne kuke ƙauyanci, kuna abubuwa waɗanda ba su kamata ba. Ki ƙunzugu, ki gyara jikinki, ki masa duk abin da zai sha'awa ya ji daɗi, ki masa ko da kina cikin jego ɗin. Da haka ina ganin injiniya ya kamata a sake rewinding da updating wannan al'amarin, maza su rinka komawa suna kwana a ɗakin matansu masu jego. Kuma ya kamata a fara da kai, a ɗabbaƙa da kai. Ni na san wannan fatawar wallahi ba za ta yi wa maza daɗi ba, amma magana gaskiya, wato jahilci ya shiga ciki, son zuciya ya shiga ciki. Ina jaddadawa, kwana a ɗakin mace girkinta hakkinta ne, dole miji ya bawa mata. Amma inda zaman lafiya da fahimtar juna da yarjejeniya, babu laifi idan kin yi juna biyu, ina fata ana fahimta, za ki haihu, ki ce to na baka dama, na baka wata ɗaya kafin na 40. Wasu matan suna yi saboda su gyara jikinsu, Su gyaran jiki, ka san dai gyaran jiki na mata, kuma miji ya ɗan ɗaga mata ƙafa ta yi al'amura sosai. Inda zaman lafiya za ku iya yi, babu damuwa. Kuma kai namiji, duk wanda aka yi masa wannan ya kamata ya yi godiya. Kai ke ma kishiyar da aka baki kwanakin abokiyarki da ta haihu, ya kamata ki je ki tsuguna ki godiya, ki ce Allah sa albarka. Babban dalili na akan wannan, yanzu ka duba fa malam, manzon Allah bai da lafiya ne, ya riga ya duba a cikin matansa wanda za ta fi kulawa da shi ta masa abin da yake so na Aisha ne. Amma wallahi a hadisi tambaya ke, aina ana gadan, aina ana gadan, a ina nake gobe, a ina nake. Hadisin aka ce yuridu yawmu Aisha, yana neman Aisha. Daga ƙarshe da ya ga wato abin nan din yayi tsawo, sai fa ya nemi izini fa. Shi fa da ban kwana ba dole ba ne, sai ya nemi izini ce ko za ku yi min izini a kai ni ɗakin Aisha ta yi min jinya? Idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya yi wannan, dan me namiji zai zo yana kama karya haka kurin ya daina kwana a ɗakin kishiya, a ɗakin matarsa, ya zo ya ce wai ba ni sunan shi ya abun nan ya koma ɗakin wata? Da haka ya kamata ku gyara, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan neman addu'a take, Allah ya bawa yaronta lafiya. Mai tambaya ta gaba ma ita ma neman addu'a take, Allah ya ba su zuri'a masu albarka.
Yaronta da bai da lafiya, Allah Ubangiji ya ba da lafiya. Yaron Allah ya ba ta lafiya, sannan kuma Allah ya ba su zuri'a mai ta gari. Duk wanda suka aiko tambaya ko addu'a, Allah ya muna musu addu'a da fatan alkhairi, Allah ya ba su dacewa.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ƙawarta ce take soyayya da wani, to Allah bai kaddara za su yi aure ba. Yanzu har saka ranar aurenta da wani daban. To wai shine tsohon saurayin nata yake roƙonta wai akan adan Allah ta yadda ta bashi kanta, ta ce ma'ana su yi zina, wai saboda ba zai aure ta ba, ko hakan zai sanyaya mai zuciya. To shine take cewa ya matsayin auren da za ta yi, sannan kuma tana Eh, ta riga.
Ta yi din ne kenan?
To dai ban sani ba gaskiya. Abinda ta ce dai ita dai Wallahi dai da alama.
Kira ko ta yi ne kam?
To shine ta ce ya matsayin auren da za ta yi, sannan kuma wai dan Allah a mata nasiha da ita da shi.
Malam ta yi.
Gaskiya da alama.
Ta yi.
Ta ce ya matsayin
Wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To iyaye ku ji. Ga yarinya nan ta zo tana neman aure. Yarinya ta zo ana neman ta da aure, ana neman ta da aure. Har an ba da ita ga wani daban. Kun ji ya zo yana neman sai ya lalata da ita. Da haka wallahi ni abin da zan fara faɗa na farko, kin aikata haram kuma kin shiga uku. Sunanki kin shiga uku, kin shiga uku, ko in ce kin shiga tara, kuma kin aikata laifi, kin aikata haram. Ki je ki tuba, Allah ya fi miki. Kenan wannan yana nuna kin yi zina. Ya je ya auri mazinaciya kenan. Kenan kafin, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yanzu dan girman Allah mutane, dan Allah yanzu mata za ku iya wannan? Ki je ki ɗauki mutuncinki ki ba da kanki ga wanda ba mijinki ba. Za a ɗaura miki aure gobe jibi, tsohon saurayinki da bai aure ki ba ya zo ya kwanta da ki. Yanzu ba mamaki malam ya mata ciki. Bawan Allah miskini, wannan mijin da zai aure ta bai sani ba. Wataƙila malam wallahi ta tafi masa da ɗan da ba nashi ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna lillahi wa inna, ya Allah ka kare mu. Shi yasa wallahi ina kira ga maza, billahi azimu malam, duk wanda zai aure ya tsananta addu'a, kuma ya sa malamai su rinka yi mai addu'a, shi ma ya rinka yin addu'a, iyaye su rinka yi mai addu'a. Allah raba ka da auren matan banza. Allah ya raba ka da ɗiban kayan banza. Yanzu wannan bawan Allah ina tabbatar ma in ba sa aka yi ba injiniya, ba mamaki saduwar da i da ita ɗin nan kafin ta yi auren ya sa mata ciki, kuma ba za a taɓa ganewa ba. Zai yi wahala tunda bai wuce sati ɗaya ko kwana 2 ko kwana 3 ba tsakaninsu. Kin ci amana, maciyar amana, kin yi yaudara, mayaudariya, mara tsoron Allah. Wallahi sai Allah ya kama ki in baki kyakkyawan tuba ba. Baki kyauta ba abin da kika yi, shi yasa bai kamata in miki sassauci a cikin wannan fatawa ba. Kuma ina yin wannan magana saboda wata irinki ba ku da kirki. Muna da labari daman ko ɗaukan amarya aka zo, wallahi injiniya akwai wanda aka ce daga ɗaukan amarya suka shirya da tsohon saurayinta, ta ce kurin ka zo da mota, fuf ka ɗauke ni mu tafi a zagaya kawai a je a yi abin da za a yi. Wannan rashin mutunci ya yi yawa da mata kuke, ba kwa tsoron Allah wani lokacin a cikin sha'anin ku wallahi. Wannan yarinya ya kamata a same ta a zare ta da tsumagu wallahi. Baki kyauta ba abin da kika yi.
Yanzu wannan me zaki ce ki ce wa Allah? Me zaki gaya mijinki? Wannan wani irin tunani ne? An ba da ke, za a daura auren ki bai wuce kwanaki ba, tsohon saurayin ki wai yazo yana roƙon ki wai tunda bai same ki ba ki je ki ba da mutuncin ki, kuma kika ba da mutuncin naki. Shine yanzu zaki zo saboda kina da Malam Abdallah zai baki fatawa ki zo kina cewa wai a miki nasiha. Ki ji tsoron Allah wallahi, ki ji tsoron Allah, abin da kike ba ki kyauta ba wallahi. Kin cuci mijinki, kin ha'ince shi. Allah ya sawaƙe, Allah ya sawaƙe, Allah ya sawaƙe. Kuma auren nan bai kamata, bai halatta a aura shi ba, a ɗaura shi ba sai kin yi istibra'i. Ita ce fatawar. Ka fahimci abin da nake nufi? Tunda ta yi zina, ta yi zina, kin tabbatar kin yi zina, to yanzu mu ba mu sani ba kina da ciki ko ba ki da ciki. To haramun ne a ɗaura aure sai kin yi jini ɗaya istibra'i. Me amfani istibra'i? Wato a tabbatar da mahaifarki ba komai. Sai ki je ki istighfari, ki tuba, Allah ya yafe miki. Ni ma zan miki addu'a Allah shiryar da ke, Allah ya yafe miki, ya Allah ka yafe mata, Allah ka sa ta tuba. Amma matuƙar kuka je kuka yi wannan aure baki wannan istibra'i ba, kun yi jagwal abin da ake faɗa. Ba mamaki ha ya miki ciki. Kuma yanzu matsalar shine, ka san illar malam, idan yanzu gobe za a ɗaura auren ko jibi za a ɗaura auren, ya je ilalata da ita. Malam, namiji yana haɗuwa da mace, ina haɗuwa da mace ana iya samun ciki ya shiga. To wannan ya zo ya yi da ita, shi kuma wancan innocent bai sani ba, kawai ya zo ya kwanta da ita wannan dare, ya haɗa maniyarsa da na wancan. Yaya za a iya bambancewa wannan ba ɗan shi ba ne ba? In ba an yi amfani da genotype ba da waye da me ake cewa, in menene kuke ce da wannan abun? DNA ko? Wallahi wannan abun, ni wannan abun ya bani damuwa wallahi, ban ji daɗin wannan fatawar ba wallahi. Da haka lallai ne ki tuba zuwa ga Allah, ki je ki istighfari kawai. Allah ya yafe muku, Allah kare mu. Kuma iyaye ku daɗa sa ido, ku daɗa sa ido akan ƴaƴanku. Iyaye ku sa ido akan wayoyi, ku sa ido akan waya waya da fita yawo da yarinya take fita yawo. Ku sa ido akan ƴaƴanku. Allah ka kare mana iyalanmu ya Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce su biyu ne a wajen mijinta. To ya kasance yana gaya mata sirrin wancan amaryar kenan. To saboda gudun munafunci, a yadda ta ce, sai ta ce ba ta so ya daina. To sai ya zagaya kuma ya koma wajen amaryar, yake ta faɗa mata sirrin uwar gidan. Duk abin da ta yi ba sirri, sannan da ta yi abu sai faɗa. Duk yanzu ya ɓata ta a wajen ‘yan uwansa, ba sa son ta. Haka dai abu yake ta faruwa. To shine take neman wace shawara za a bata, ina mafita?
Wannan dai sai dai in miki jaje, Allah ya jarrabe ki kin auri lusarin miji. Lusari miji wadda ba ilimin addini, ba sani ya kamata, shine zai je yana ɗiban sirrin matarsa yana gaya wata. Kuma ina so na gaya muku ku mata, duk namijin da zai zo yana ɗauko maganar kishiyarki yana gaya miki, to ki tabbatar yana ɗaukan naki maganganun yana gaya wa kishiyarki. Ki daina bari kawai ki ce a mai gida ai ba komai, Allah zai daidaita ku, Allah zai daidaita ku. Ki daina bari, ki daina bari yana ɗauko maganganun abokiyar zamanki yana zaginta a gabanki. Ki daina bari ana tsiraicin ‘yar uwarki a gabanki. Wannan abin da ya same ki jarabawa ne, ibtila'i ne, laifi yana kan mijinki, sai dai ki ta addu'a Allah ya gyara miki mijinki kurin. Allah ya shirye da shi, Allah ya gane da shi. Kar ki damu da surutun waje, kar ki damu da maganganun waje da ɓata ki da ake ta yi, duk wannan kada ya dame ki. Dage ki riƙe Allah, kuma ki ci gaba da yi mijinki nasiha, ko yana so ko baya so, a ci gaba da yi masa faɗa, a nuna masa abin da yake ba daidai ba ne. Ku kuma maza ya kamata ku zama mazajen ƙwarai. Idan ma matarka tana da wani aibu, ka daina zuwa kana aibanta ta wajen abokiyar zamanta. Ba daidai ba ne aibanta mace a wajen mahaifiyarka, aibanta mace a wajen abokananka. In za ka gyara ta, ka gyara ta, idan ba za ka gyara ta ba, ka sallame ta. Amma ka je kana ɗaukan maganganunta kana yaɗawa a gurin abokiyar zamanta, ka sa ka zo ka haɗa matan ka faɗa kana sane, ba ka jin kunya.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan mai tambaya ta gaba ta ce suna zaune da mijinta lafiya shekaru, sai aka ba shi kuɗi don ya dinga taimakon iyayensa, aka ba shi kuɗi ya jajari, kawai sai ya je ya ƙara aure. To da ya ƙara auren, kuɗi dai suka ɓalɓalce saboda gida biyu ya auri, wai ita waccan amaryar komai high test, manyan abubuwa ake mata. Ya zo dai abubuwa suka lalace, ya zo wai gidan da take ciki ita da 'ya'yanta dole zai iya sa shi a kasuwa.
Haka ta haƙura, wai za a siyar ita a kama mata haya, waccan a kama mata babban gida. Sannan in ya zo ba da kuɗin cefane, ta ce kuɗi ɗaya yake ba su. Abu dai duk ya lalace. Idan ya ba su kuɗin cefanen, ta ce ya zai ba su kuɗi ɗaya, sai ta ce wai ai abu kaɗan yana isan gida mai yawa, wai ya fi albarka. Ko abu kaɗan aka ba wa gida mai yawa zai ishe su, ya fi albarka. To abubuwa dai sun dagule, yanzu da ƙyar ke iya cefane, da ƙyar ke yin abubuwa. Shine take cewa Allah tana cikin takaici. Wannan shawara za a bata?
To, baiwa Allah, muna miki addu'a Allah ya yi miki wannan masifa. Malam, ni abin da nake faɗa, ya kamata mutane su sani jin waɗannan tambayoyi shine zai baku blueprint haƙiƙanin yadda rayuwar matanmu musulmi suke ciki a cikin gidajen mazajensu. Ni abin da wannan yake nuna min kenan. Kuma wallahi malam, duk waɗannan tambayoyin, ka san abin da ke damuna. Na ce yanzu mu malam, 'ya'yanmu ya za su yi su rayu? Da jikokinmu da tattabakunanmu in al'umma ta lalace haka. Duk wanda yake da 'ya mace, wallahi ni tausaya masa nake wallahi. Allah ya wato mun shiga cikin ibtila'i, Allah ya jarrabe mutum wallahi. Ka duba yadda ake wa 'ya'yan mutane malam, ka duba irin wannan abin da ɗabi'an wannan mutumi da ya wannan bai kyauta ba, ba daidai yayi ba. Kuma ni shawarar nake baki, karki goyi bayansa, kuma karki ƙyale shi, karki taimake shi akan wannan buƙata tasa. Saboda zalunci mai gidanki yake ƙarara, mai gidanki yana zalunci. Muna miki addu'a Allah ya yi miki wannan masifa, Allah ya takaita miki. Karki bari a sai da gidanki a je a gina wata gida, ko a kama mata ke a kama miki haya, a fidda keke daga cikin gidanki. Ki zauna cikin yayan ki ce ba za ki yadda ba. A kira iyaye a yi musu magana. Duk inda za ki iya yin yaƙi, ki yaƙi wannan tunani nasa, karki bari. Yawwa, karki bari, ki iya abin da zaki da addu'a da roƙon Allah da lalama da gaya masa ya kamata. Karki ji wani tsoronsa. Hasan akwai matan da suna jin tsoron mazajensu, suna laifi, ba za su iya gaya musu gaskiya ba. A'a, za ki gaya mai gaskiya ta hanyar girmamawa, ta hanyar kimantawa, ta hanyar mutuntawa. Ki gaya masa gaskiya, kar ki ƙyale shi ya halaka. Ki gaya masa, amma wannan zalunci ne, ba daidai ba ne. So a nan gurin abin da nake ba da shawara, a shigar da zancen zuwa ga iyayensa ko zuwa ga malamansa idan yana da malamai da yake alaka da su, ko zuwa abokanansa. Tashi zaki, bacci bai kama ki ba, maza maza ki kama sallah da kiyamul laili da sadaka. Kar ki bari ki tozarta, ki wulaƙanta a cikin gidanki. A zo kawai saboda Allah a zo ana jiyar da wata ita wata daɗi, ke kuma ana azabtar da ke. Maza masu irin wannan ɗabi'a, maza da suke da rauni irin wannan, Allah iyaye musu, Allah iyaye musu, Allah yaye musu. Akwai abun tausayi kaga namiji a hannun mace tana gaca kaca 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 da shi, kaga raunin namiji ya bayyana. Mutum gashi cikakken mutum a ido, amma bai da wato bai da wani fawa a gidansa, baya iya aikata abin da yake na daidai. Kuna zalunci, kuna cutan iyalanku, kuna cutan matanku, kuna jefa su cikin wayyo Allah sun shiga uku, kuna sa musu hawan jini, kuna sa musu tashin hankali, kuna can kuna bacci a ɗakin wasu amaranku ko wasu matanku. Wallahi sai Allah ya tambaye ku. Wannan ba daidai ba ne wallahi. Allah ya kuɓutar da ke, Allah ya taimake ki, Allah ya baki yadda zaki.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce tambayar ta ita ce ‘yan uwan mijinta ne suka kafa mata karan tsana bayan mijin ya rasu, ya ba su da ‘ya'ya 10. Ta ce to tana da yara masu sikila, amma tun da mijin ya rasu ma dai da kwana 7 ba su ƙara zuwa sun neme su ba, sannan ba sa kula da su, ba sa komai. To dai tana tura yaran su je su gaishe da ‘yan uwan mijin kenan. So daga baya ta gaji dai, bayan shekara 3 sai ta daina tura yaran, har ɗaya ma ya rasu. To da ɗaya da ya rasu da aka zo aka kai shi, ba su ƙara zuwa ba. To dai ta ce tana tsoron Allah, bai yanke zumuncin da ta yi, ko tana da laifi?
To, magana ta gaskiya, a ‘yan uwan mijinki ba su kyauta ba, saboda Allah ya jarabe ki mijinki ya mutu. Kuma saboda Allah ya jarabe ki ‘ya'yanki masu sikila ne. Dama yanzu duk macen da take da sikila sai dai Allah taimake ta kurin, ko take da ‘ya'ya masu sikila sai dai Allah taimake ta, gudun musu ake yi. Na farko ba a auren su, na biyu dangi gudun su suke yi saboda nauyi da kashe kuɗi da waya da sauransu. ‘Yan uwan mijinki sun zalunce ki, ba su yi daidai ba, kuma ba su da zumunci, ba su kyauta ba. Saƙo ya ishe musu. Amma ina shaida miki ke kuma, ‘yan uwan mijinki suna da haƙƙi ‘ya'yanki su zumunci da su don ‘ya'yan ‘yan uwansu ne.
Kar ki yanke zumunci tsakanin 'ya'yanki da 'yan uwan mijin, ko da ba sa taimakon ku, ko da ba sa muku komai. Tura yaranki su je su gaishe su a yi zumunci. Kin fita hakkin Allah, kin bar su da laifi a kansu. A kiyama Allah zai ritsa su ya tambaye su me yasa suka watsar da 'ya'yan ɗan uwansu saboda ya mutu, saboda suna da larura. Idan kika yanke zumunci, an samu laifi biyu: su sun yanke zumunci, ke ma kin yanke zumunci. Ba ma son ana sakan kawa laifi da laifi, ba daidai bane. Ki ci gaba da mu'amala da ainihin yan uwan mijinki. Allah ya ganar da mu kuma ya ganar da su gaba da ki haƙuri, kuma Allah ya baki yadda za ki riƙe yanki masu sikila. In ba masu nisan kwana bane, Allah ya ɗauki ransu, shikenan, ki musu addu'a, Allah ya haɗa ku aljanna. In masu nisan kwana ne, ki roki Allah ya baki abin da zaki kai su asibiti, Allah ya baki abin da zaki kula da su.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan mai tambaya ta gaba take cewa wai me matsayin ƙona hayaƙi da shan rubutu a matsayin hanyar tsare neman tsari mutum da shi da 'ya'yansa?
To, shan rubutu dai malamai sun yi magana cewa shi Ƙur'ani shifa ne. Allah ce yana Ƙur'ani waraka ne, ko ba haka bane? Shifa'un liman fi sudur wa hudan wa rahma. Waraka ne da abin da ke cikin zukata, waraka ne da gangan jiki. Ƙur'ani waraka ne akan komai tabbas. Kuma Ƙur'ani shiriya ne, kuma jin ƙai ne. To amma Ƙur'ani waraka, an yi mana bayani yadda za mu yi amfani da Ƙur'ani ya zama mana waraka. Mu karanta shi, musamman ma'anarsa, sai mu yi aiki da abin da ke ciki, zai zama mana waraka da ciwukan zuciya da ɓata da shirka da bid'a da saɓon Allah. Waraka ne ga gangan jiki, ka karanta Ƙur'ani a cikin ruwa, kamar yanzu wannan kofin, mutum ya zuba ruwa ya karanta Ƙur'ani a cikin, Fatiha ne, Baƙara ne, Ƙulhuwa ne, Falaki da Nasi ne, duk abin da mutum ya karanta Ƙur'ani ya ɗauka ya sha, waraka ne. Ko kuma mutum ya yi tofi, waraka ne. Ko mutum ya riƙe hannunsa a inda yake masa ciwo ko wani abu ya karanta, waraka ne. Amma a rubuta Ƙur'ani a baƙin allo a sha ko a allon ƙarfe, farin allo, wannan duk bidiyoyi ne da mutane suka ƙirƙiro su wanda ma anzalallahu biha min sultan. Wance mafi inganci, ba sai an rubuta Ƙur'ani ba, kawai a karanta shi a cikin ruwa a sha. Ba sai an rubuta ba, a karanta a cikin ruwa a sha. Amma abinda darni malaman gargajiya suke da gardawa suke, wannan wani abu ne daban da su suka zo suka ƙirƙiro shi suke ta yi, wanda baya cikin aikin salaf, baya cikin aikin magabata. Ko da an ruwaito wani ma yana yi, to za ga ba su da yawa waɗanda suke yi, kuma ba magana ce mai inganci ba can da za a mai da hankali a kanta. Don haka dai ga yadda malamai suka yi ittifaki yadda ake amfanuwa da shi Alƙur'ani, a yi amfani da shi. Sannan abin da ya shafi hayaƙi, hayaƙi kala-kala ne. Akwai hayaƙin aljanu da ake yi na shaidanu da suke sawa a yi, wannan haramun ne kai tsaye, bai halatta ba a yi. Haramun ne kai tsaye, bai halatta ba a yi. Akwai kuma hayaƙi na magani ne na gargajiya wanda bincike ya tabbatar a yi hayaƙin ko turare ko wani abu, wannan idan ilimi ya tabbatar da shi, babu kiran sunan wani aljani, babu kaza, babu kaza, to wannan ba laifi, za a iya amfani da hayaƙi. Ba laifi bane da an yi amfani da hayaƙi inda ba kiran sunan wani aljani, babu wani shirka ko wata bid'a a cikin. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce wani dan uwanta ne ya kira ta cikin damina, ya ce ta bashi kuɗi, in kaka ta yi zai bata buhun shinkafa. To ta bashi kuɗin, yanzu tana buƙatar buhun shinkafan ta. Shin hakan da ta ya halatta?
To a yi abin da na sani, akwai wani ciniki da ake ce da shi salam. Sahabbai sun faɗa lokacin da manzon Allah ya zo Madina suna yin salam, shine sautu sallahu. Mutum zai ɗauki kuɗinsa ya bayar, ya ce wa ɗan kasuwa, idan shekara ta kai kaza, lokaci kaza, ina so ka kawo min kayan abinci kaza, duk buhu ɗaya na siye shi a matsayin kaza. In dai irin wannan ne ya halatta, in irin wannan ne ya halatta, in dai da sunan salam ne ko salaf, ya halatta ka ba mutum kuɗi ka ce ya kawo maka kaya. Ɗan kasuwa ne, ya san inda zai kawo, nomawa zai yi, a'a ba ni sunan shi, zuwa zai ya siyo. To irin wannan kuma daman zai karɓi kuɗin ne ya yi amfani da kuɗin. Allahu ta'ala alam. Amma in ba wannan bane, to bai halatta ba.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce ita marainiya ce, tana da ƙanwar mahaifiya.
To tunda ta yi aure wai ƙanwar mahaifiyarta ta bata taɓa zuwa gidanta ba har ta shekara 4. Da ta ƙara haihuwa ma dai still, da ta ƙara haihuwa ta ce har su ma ta yi, aka kira ƙanwar mahaifiyar bata zo ba. To da suka tambaye ta kuma 'ya'yan nata tana harka tana alaƙa da 'ya'yan ƙanwar mahaifiyarta ta, an tambaye ta ko ta mata laifi, ta ce a'a. To shine ita ma take shawarar za ta daina zuwa gidanta. To shine take tambaya ko ta yi laifi?
Gaskiya idan ta daina zuwa wajenta ta yi laifi, saboda manzo Allah yana cewa silman qata'aka, ka sada zumuncin wanda ya yanke zumuncinka. Da haka bisa wannan hadisi ina baki shawara ki ci gaba da zuwa gaishe ta, ko da ita ba ta gaishe ki, ke ce da riba kuma Allah zai baki lada.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan mai tambaya ta gaba ta ce wai idan mutum ya mutu wai za a iya karanta masa alƙur'ani? Ta ji an ce da kyau, wasu sun ce da kyau, wasu sun ce kuma ba kyau.
Wannan ɗabi'a da mutane suke yi idan mutum ya mutu a ita mai saukar Qur'ani bid'a ne, ba shari'a ba ne. Karatun Qur'ani yana da kyau, karatun Qur'ani abun so ne, karatun Qur'ani abun ƙauna ne. Amma magana ta Allah, abin da wasu mutane suke yi, sai mutum ya zauna shi fa a lokacin da yake raye baya karanta Qur'ani. Wani wallahi malam ɗakinsa ko Qur'ani izu 60 babu, kai ko izu 30 babu. Wai sai mutum ya mutu sai a je a ɗauki kuɗi a kai wa gardawa, a je a yi ta sauka Qur'ani. Ai ba a yi wa wani karatun Qur'ani, ibada ce da wani baya yi wa wani. Da haka ba daidai ba ne, kuskure ne. Ko da ku ana zuwa ana biyan kuɗi da sunan an yi saukewa ne Qur'ani, an saukewa ne Qur'ani, an masa kaza, ba daidai ba ne. Kamar yadda ba a yi wa wani sallah, kuma ba za a zo a yi wa wani karatun Qur'ani ba. Abin da aka shar'anta a shari'a a yi in mutum ya mutu, a yi masa addu'a, Allah ya yi masa, Allah ya yi masa. Ko in yana da dukiya a yi mai sadaka jariya a cikin kuɗinsa, a kasa kashi 3, a ɗauki kashi 1 a je a gina mai masallaci ko rijiya ko makaranta. Wannan shine Allah zai kai mai lada. Amma ba wai a je a tara gardawa su je su ta karanta Qur'ani ba, a je a ba su kuɗi a dafa musu shinkafa da wake, wannan ba daidai ba ne ba. Eh, Allah gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce ita bazawara ce, sun rabu da mijinta shekara 3. To duk wanda ya zo neman aurenta gaskiya da niyyar zina yake zuwa, ita kuma ba za ta iya aikata hakan ba, kuma ga sha'awa tana damunta. Ta ce amma a cikinsa akwai wanda ya zo wajenta ya ce wai za su yi aure wata ɗaya amma za su rabu. To kuma gaskiya tana buƙata, shine ta ce mai hukuncin haka?
Irin wannan tambayoyi suna da muhimmanci a rayuwa ƙwarai da gaske. Na farko dai karki yadda da wanda ya ce zai aure ki wata ɗaya ku rabu, ɗan shi'a ne, ɗan auren mutu'a ne, ki rabu da shi. Mutumin banza ne, ba mutumin arziki ba ne. Kar ma ki sake magana da shi, ki kau da kai, ki watsa kashin sa, zai halakar da ke fa, zai halakar da ke. Na biyu, ki yi haƙuri, Allah ne ya jarrabe ki. Duk wanda yake zuwa neman auren ki yana neman ki da lalata, jarraba ne, ibtila'i ne, ana so a gwada imanin ki ne. Kuma ki nuna Ubangiji tabaraka wa ta'ala, insha Allah ta'ala za ki ci wannan jarrabawa. Ki ci gaba da azumi, hanyoyin rage sha'awa akwai azumi, a ki rinka azumi duk Litinin Alhamis, ko ki rinka yin siyamu Dauda kana yasumu yawman wa yuftiru yawma. Da haka ƙarfin sha'awa ba ke kaɗai ke da sha'awa ba uwa, duk wanda yake da lafiya yake cin mai kyau yana shan mai kyau dole ya samu sha'awa. Da haka ki haƙuri ki riƙe sha'awar ki. In ku kika je kika biye sha'awa, daman duk wanda kika gan shi ya shiga cikin wutan jahannama to sha'awa ta kai shi. To ina jiya miki tsoron ki biye wa sha'awar ki ki zama yar wuta. Kar ki wannan auren mutu'a, auren wata ɗaya, auren sati ɗaya, auren wata biyu, auren wata uku. Kuma wannan mutumin ki gaya mai ɗan shi'a ne, kar ki sake alaƙa da shi, ki nesa. Allah raba mu da masu zagin sahabbai, Allah raba mu da masu lalata mana sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce assalamu alaikum, ta ce menene hukuncin to masu sauraro, saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan. Akramakallah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Iya ɗan abin da muka ga za mu iya kawo muku kenan cikin amsoshin tambayoyinku. Wala Allah insha Allah mun samu lokaci ko gobe ko jibi za mu iya ƙarasawa a cikin sati, don na san ba mu gama tambayoyin wannan sati ba saboda yawan sai yana da yawa. Muna kira ga 'yan uwa da suke rubuta tambayoyi su daina rubuta mana labari.
Yan uwa mata, duk wacce za ta rubuta tambaya, da Allah a daina rubuto mana labari. Yanzu ga wata tambaya ina gani rabin shafi aka rubuta. Ba dole sai kin rubuta mana komai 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 ba, kawai ki faɗa direct me kike da buƙata, me hukuncin kaza, yaya kaza. So insha Allah ta'ala anan za mu dakata, sai mun sake haɗuwa insha Allah. Sai ku bibice mu a shafinmu na TikTok da kuma shafinmu na Facebook da YouTube ɗinmu. Insha Allah ta'ala za ku samu amsoshin waɗannan tambayoyi da ikon Allah. Abinda na faɗa na daidai, Allah muke roƙo ya ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuɓen harshe, ina kuma fatan Allah ya yafe mana. Dan uwa Injiniya Abdullahi Adam Musa da ya karanta mana tambayoyi, Allah ya ba shi lada. Ko da kuka ba da lokacin kuke saurara, Allah Ubangiji ya yi mana jagora kuma ya samu cika da imani. Sai mun sake haɗuwa da ku insha Allah karo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.